Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Gana. Alhaji Tsoho sai gyaɗa kai yayi yana faɗin, "Masha Allah, sannunku da zuwa." Hajiya Batula ce kaɗai ta amsa, Dina da Zakiya kansu suka maida ƙasa. Ƙara gaisuwa aka yi, su masu Abba suka yi hannu da kwamishina aka gaisa cikin girmamawa. Alhaji Tsoho ya kalli Sadiq yana faɗin, "Abubakar, shiga ciki ka ce ta bawa ta kawo kayan motsa baki da ruwa." Da sauri kwamishina ya ce, "A'a, a ƙoshe muke, mun gode." Alhaji Tsoho ya ce, "A ya haka? Annabi ya koya mana girmama baƙonmu." Kwamishina ya ce, "Haka ne, amma kafin nan bari mu fara gabatar da abin da ke tafe da mu. Dina, ɗago kanki," ya faɗa yana kallon Dina wacce kanta ke ƙasa. Da sauri ta ɗago kanta tana faɗin, "Na'am Daddy." Kai tsaye ya kalli Alhaji Tsoho yana faɗin, "Ka gane ta?" Alhaji Tsoho ya kalli Dina da Zakiya sosai. Gashi yana so kamar ya gane su, amma kuma sai ya rasa ina ya san su. Su Abba ma kallon su suke, su dai tabbas sun shaida su. Alhaji Tsoho ya juya yana kallon kwamishina. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Ka yi haƙuri, ka san jikin tsufa, ƙila ko na taɓa ganin su yanzu na manta su gaskiya." Kafin kwamishina ya ce wani abu, Baban Kaduna ya kalli Alhaji Tsoho yana faɗin, "Alhaji Tsoho, ka manta ne. Su ne waɗanda suka zo gaida kai lokacin da ka kwanta a asibiti. Har Hadir yake faɗa maka ita wannan ɗin tana aiki a asibitinmu, ɗayan kuma ƙawarta ce." Ya ƙara shi faɗa yana nuna su. Murmushi Alhaji Tsoho yana faɗin, "An yi haka kuwa, na sha'afa ƙwarai, har ma suke faɗa min sunayensu, gashi har sunayen nasu ma ya shige min." Ya faɗa yana ‘yar dariya. Kwamishina ya kalle shi yana faɗin, "Wannan ce ‘yar tawa, sunanta Dina, sai ƙawarta Zakiya." Alhaji Tsoho ya ce, "Ba shakka sun faɗa min sunayensu, masha Allah, sannunku da zuwa." Suka amsa da yawwa kafin Alhaji Tsoho ya maida hankalinsa kan kwamishina, wanda ya gyara zama yana faɗin, "Dama abin da ke tafe da ni abu ne mai muhimmanci, ganin dukkansu ba yara ba ne. Na ga kafin komai ya biyo baya ya kamata na zo na same ku mu tattauna, na sanar da ku abin da ɗanku ya aikata ma ‘yata. In ma kun sani to ku ƙara sani, in ma ba ku sani ba to na sanar da ku." Ya faɗa yana kallon fuskokinsu. Abba da su Baban Kaduna su ma kallonsa suke cikin rashin fahimta. Baban Kaduna ne ya buɗe baki yana faɗin, "Wani irin abin ɗanmu ya aikata wani?" Bashir ya ji Alhaji Tsoho ya kira sunansa, ya ɗago yana kallonsa cikin umarni ya ce, "Kar ka ƙara magana sai na baka umarni." Kai ya jinjina yana faɗin, "Shi kenan." Juyawa Alhaji Tsoho ya yi ga kwamishina yana faɗin, "Ina jin ka, wani aiki ɗaya daga cikin 'ya'yan nawa suka aikata maka?" Kwamishina ya karkace ya saka hannu a aljihu ya zaro takardu guda biyu, ɗaya sakamakon cikin da Dr. Bala ya basu ne, ɗaya kuma wanda Dr. Imran ya ba Zakiya ne. Ya miƙa ma Alhaji Tsoho. Alhaji Tsoho ya karɓa yayi yana kallon cike da ƙarin bayani. Bai samu zarafin magana ba, kwamishina ya ce, "Ɗaya daga cikin 'ya'yanka ko jikokinka ne ya yi ma 'yata ciki, ga ta nan zaune." Da sauri Zakiya ta ce, "Jikansa ne, ba ɗansa ba Daddy." Kwamishina ya gyaɗa kai yana faɗin, "Duka dai Zakiya ɗaya ne." Dam dam haka gaban su Abba ya faɗi. Alhaji Tsoho kuwa gilashin idanunsa ya gyara yana kallon kwamishina. Lokaci ɗaya kuma ya maida hankalinsa kan takardun da ke hannunsa yana nazarin su. Daɗin Abuja ne ya miƙe a fusace yana faɗin, "Ji wata maganar banza. Wani irin ciki kuma sai ka ce wasan yara? Haka kurum kawai ka zo da maganar ai daga a cikin ahalinmu an yi ma 'yarka ciki, 'yar naka 'yar tsana ce da za a jata a mata ciki?" Ya ƙara faɗa cikin kumfar baki. Zakiya da Dina suka kalli juna. Hajiya Batula kuwa a cikin ranta ta ce, "Kuma kwa gani." Alhaji Tsoho ne ya ɗaga ma Daɗin Abuja hannu yana faɗin, "Koma ka zauna Aliyu." Ba musu ya koma ya zauna. Shiru falon ya ɗauka na wani lokaci kafin Alhaji Tsoho ya ɗago daga nazarin da yake na takardun hannun shi. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Wanne daga cikin jikokin nawa? Kasan suna da yawa." Kai tsaye kwamishina ya kalli Dina yana faɗin, "Ke, gaya mishi sunan shi." Dina ta ɗago kanta lokaci ɗaya tana kallon fuskar su Abba wanda suka haɗe fuska tamau suna kallon ta, kafin ta dira kan Alhaji Tsoho wanda ba a gane yanayin da yake ciki ba. Cikin sanyin murya ta mai da kanta ƙasa tana faɗin, "Dr. Zan ne." Dum dum gaban Abba Usman ya faɗi, haka ma na Baban Kaduna tare da na Daɗin Abuja, tare kuma da bugawar zuciyar Alhaji Tsoho, daidai kuma da bugawar zuciyoyin su Umma, domin tun lokacin da Daɗin Abuja ya tashi ya faɗa Suka ji hayaniya suka furfuto suka tsaya suna yi daga bakin falon Hajiya Mama. Dukkansu ido suka zaro waje cikin mamaki abin da suke ji yana shirin faruwa. Nena ce ta fusgo kanta ta fito daga cikin falon tana faɗin ƙarya ne, wannan sharri ne ake so a yi ma yaro na. Zainullahi ba zai taɓa iya wata mace ciki ba, ƙarya ne. Baban Kaduna ma ya miƙe cikin ɓacin rai yana faɗin wannan ai ma wata maganar banza ce wata hankali ba zai ɗauka ba. Alhaji Tsoho dai na kallon su ya ma kasa magana. Kwamishina ne ya yi murmushi yana faɗin me yasa kuke gaddama, ga shaida nan kuma ku kira yaron naku mana sai ya ƙaryata, ga shi ga mu ga Dinar ko. Daɗin Abuja ne ya miƙe yana faɗin ba wani mu kira ɗanmu, mu mun riga mun san irin tarbiyyar da muka ba ma 'ya'yanmu, ba ma 'ya'yanmu ba har 'ya'yan wasu, wallahi ko karen gidan nan ba za a taɓa aikata ma irin wannan aikin ba. Hajiya Mama kuwa kuka ta fashe da shi tana faɗin mun shiga uku. Me jika na ya tsare musu suka biyo shi da wannan sharrin. Su Mama Safiya, Mom Ikilima tuni sun faɗa falon suna faɗin ƙarya ne wannan maganar ba abin yarda ba ne. Barin ma Inna Hannatu da take faɗa kai tsaye ta yi gaban Alhaji Tsoho tana faɗin kwamishinan me Alhaji Tsoho mu za a nuna ma siyasa? Me ake jira da ba a fatattake su ba har ma sai an zauna ana jin su suna faɗin ƙarya da abin da tun da muke ba mu taɓa gani a cikin zuri'ar mu ba. Sadiq ma ransa ya ɓaci, huci kawai yake yana faɗin wannan ai ɓata suna ne, wallahi zan iya rantsuwa ya zan ba zai taɓa aikata haka ba. Umma kuwa da Zarina da Hamdiya suna ƙofar falon sun kasa gaba sun kasa baya. Umma wani jiri ta ji yana ɗibanta, Zarina kuwa sai da ta dafa bango tana jin wani sabon tashin hankali. Ita da Hamdiya haka suka damƙe hannun juna suna sallallami. Hayaniya ta kaure a falon irin su Inna Hannatu da Baban Kaduna masu zuciya ƙoƙarin cewa suke su Dina su tashi su bar musu gida ko su kira musu hukuma. Ganin haka yasa Alhaji Tsoho da miyan bakinsa ya kafe ya yi gyaran murya yana faɗin Bashir, Hannatu, Aliyu da kowa da kowa ya samu waje ya zauna. Jin haka yasa suka kalle shi da mamaki, kai ya gyaɗa musu yana faɗin eh ku samu waje ku zauna. Maganar da suka zo da ita akwai ƙamshin gaskiya a ciki. Jin haka yasa zuciyoyi da dama suka buga, sai gashi ɗaya bayan ɗaya suna zama. Umma dai sai da Hamdiya ta riƙo ta ta iya zama. Nena kuwa da Hajiya kuka suke suna faɗin sharri ne, ƙarya ne. Murmushin ƙarfin hali kwamishina yi yana faɗin ni da fari yadda kuka yi haka na yi. Sai da na huce sannan na nemo hankalina. Da tuni na kai maganar gaban hukuma, amma sai ban yi haka ba, na ce gwara na fara zuwa na same ku na sanar da ku, ƙila kuma ba ku da masaniyar komai. Kai Alhaji Tsoho ya jinjina yana faɗin haka ne ƙwarai, kuma kayi hikima da baka sako hukuma cikin lamarin ba, hakan ya sa na ƙara ganin ƙimar ka sosai. Ya faɗa yana ƙoƙarin ɓoye halin da yake ciki kafin ya ɗago yana kallon Baban Kaduna ido cikin ido ya ce kira min Zainullahi a wayarka Bashir. Gaba ɗayansu ido suka sakar ma Alhaji Tsoho suna kallon sa cike da mamaki. Baban Kaduna ne ya kalli Alhaji Tsoho yana faɗi na kira zan fa ce Alhaji Tsoho. Gyaɗa mai kai Alhaji Tsoho yayi yana gyara siririn gilashin da ke idanuwansa ya ce eh haka nace ka kira min Zainullahi a waya yanzu. Ka sanar da shi duk inda yake ya zo ina son ganin shi. Ya faɗa cikin dattako da kamala. Dina da Zakiya suka riƙe hannun juna alamun nasara. Dadin Abuja ne ya miƙe yana faɗin haba Alhaji Tsoho, ai bai ma kamata ka biye ma wannan shirmammiyar maganar ba wacce ba ta da tushe ballantana makama. Me amfanin kiran yaron mu ka tsiye shi kan abin da zan iya rantsuwa bai aikata ba? Wannan ma ƙarya ce tsagwaranta da bita da ƙulli kawai ake so a zo mana da shi cikin zuri'anmu domin a ɓata mana suna. Ya faɗa yana kumfar baki cike da ɓacin rai. Baban Kaduna da su Inna Hannatu kuwa jinjina kai suke alamun gamsuwa da zancen Daɗin Abuja. Abba kuwa zaune yake kawai kansa na ƙasa yana kiran sunan Allah. Ya ma rasa wani tunani zai yi ko kuma ya zai ɗora abin akan mizani. Alhaji Tsoho ya daɗe yana kallon Daɗin Abuja kafin ya saki murmushin shi na manya. Kawai ya juya yana kallon Baban Kaduna yana faɗin Bashir kira min Zainullahi na ce ko umarni nake baka ba shawararka nake nema ba. Ya faɗa cikin kakkausan murya. Inna Rukayya ta buɗe baki za ta yi magana ya ɗaga mata hannu yana faɗin in har na isa da ku kada wanda ya ƙara magana. Ba na so ku zaƙe da yawa daga baya ku zo ku sha kunya. Daga 'yar wajensa har Zainullahi duka namu ne domin ɗa na kowa ne, mugu sai mai shi. Kuma in ba rami me zai kawo maganar rami? Ba wai ina da yaƙinin gaskiyan abin da suka faɗa ba ne, amma in babu gaskiya me yasa sai nan gidan za su zo? Bauchi tana da faɗi, da sai su nemi gidan da ya fi namu suna da asali, amma kuma kai tsayen nan suka zo. Kuma kar ku manta yarinyar tana aiki tare da su Zainullahi a asibiti. Ba ku hango wani abu a cikin wannan zancen ba? Ya ƙara faɗa yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya yana karantar yanayin fuskokinsu.
Sai kuma da ya faɗa sai kowa jikinsa ya yi sanyi. Daɗin Abuja ya koma ya zauna kawai yana salati a cikin ransa. Hajiya Batula na gefe tana kallon komai. Su kuwa su Dina da Zakiya farin ciki ya cika ransu. Kwamishina kuwa nadama ce mai tsanani ta shige shi na yarda ya sakarwa da Dina rayuwarta da yawa. In ba domin haka ba, mai zai kawo shi nan da ƙimarsa yana faɗar magana ana ƙaryata shi? Ƙwarai yana cikin nadama mai tsanani. Baban Kaduna ya fito da waya ya nemo lambar Zan ya kira. Sai ta yi kamar za ta shiga sai ta ɗauke. Cikin tararradi ya ɗago yana faɗin, "Alhaji Tsoho, layin Zan baya tafiya fa." Kai tsaye ce, "Kira mini Hadiru. Ka ji ko ba sa tare, shi sai ya nemo mana shi." Ba musu ya juya akalan kiran zuwa ga Hadir, wanda aka kira wayar ta shiga amma har ta katse bai ɗaga ba. Baban Kaduna ya ɗago yana kallon Alhaji Tsoho yana faɗin, "Na kira shi bai ɗaga ba." Nan ma kai tsayen ya ce, "Sake kiran shi Bashir, insha Allahu zai ɗaga." Jin haka yasa ya sake kiran shi. Hadir kuwa lokacin da kiran Baban Kaduna na farko ya shigo wayarsa yana kan mashin. Sun fita Bauchi kenan sun ɗau hanyar Kano. Wani ƙarfe na jikin taya ya fito daga motarsu. Hankalinsu ya tashi, gashi ba gareji a kusa. Sai ya bar Zain nan wajen motar ya samu wani mai mashin ya ɗauko shi zuwa cikin gari. Ya sauka a daidai garejin da yake kawo motarsa gyara. Ya ɗauko wallet ɗinsa ya ba mai mashin ɗin kuɗinsa kenan ya sallame shi. Sai ya ji wayarsa na ringin, yana ɗauko ta sai da gabansa ya faɗi da ya ga sunan Baban Kaduna. Cikin girmamawa ya ɗaga kiran. Sallama yayi, Baban Kaduna ya amsa yana faɗin, "Ina ka shiga ne? Ina kiran ka baka ɗagawa." Cikin girmamawa Haddir ya ce, "Wayar tana aljihu ne, ban ji kiran ba baba." Baban Kaduna ya numfasa yana faɗin, "Kuna tare da Zan ne? Na kira wayarsa bata shiga ba." Wani rugugugugu Haddir ya ji, da ƙyar ya fizge maganar yana faɗin, "Eh, muna tare, mun zo cikin gari ɗaurin aure." Ya ƙara faɗa yana goge wani zufa da ke keto mai duk da iskan da ke kaɗawa a wajen. Kai tsaye Baban Kaduna ya ce, "Ok, to ku yi maza ku dawo gida yanzu yanzu, Alhaji Tsoho ke son ganin ku," ya faɗa daidai lokacin da Hadir ya ji muryar Alhaji Tsohon yana ƙara jaddada su yi sauri fa. Ai Hadir bai san sanda ya samu jikin garu ya lafe ba yana mai da numfashi. Baya ya duba, amma tabbas ranar da yake ta guje ma zance ta zo. Baya raba ɗayan biyu, Dina ta fallasa maganar cikin ga ahalinsu. Har Baban Kaduna ya gama hello hello ɗinsa ya ji shiru, ya katse kiran Haddir bai sani ba. Zufa kawai ke keto mai. Tuni ya ji mararsa ya ɗaure, maimaita salati kawai yake a cikin ransa, ya san kuma ba wata dabara sai ta Allah. Da ƙyar ya iya ƙarasawa cikin garejin, suka yi magana da mai garejin. Da yake sun saba yana kawo gyara wajen. Bayan ya gama gaya mai matsalan nan, daga cikin yaransa yana da mashin ya ɗauki Haddir, su biyun suka koma wajen motar. Suna zuwa Haddir ya kalli Zan wanda ke jingine jikin motar, kallo ɗaya zaka mai ka fahimci baya cikin nutsuwarsa. Cikin tausaya ya ce, "Bakaniken za mu bari a nan, zan ba shi key ɗin motar, in ya gama gyaran motar zai tuƙa ta zuwa garejin su, daga baya zan zo na karɓa." Cikin rashin fahimta Zan ya ce, "Ban gane ba, motar haya za mu samu zuwa Kana?" Ba zai iya kallonsa ba shi yasa ya juya baya yana faɗin, "Gida za mu koma, na samu wayar Baban Kaduna kan cewa Alhaji Tsoho na neman mu da gaggawa." Dum Zan ya ji kamar an buga mai guduma a saman kansa. Cikin rashin fahimta ya isa ga Haddir, ya juyo da fuskarsa yana faɗin, "Me kake son faɗa Haddir?" Cikin karaya Haddir ya ce, "Ban da tabbas, amma ina baƙin cikin sanar da kai Dina ta riga mu, ina zargin maganar cikin nan ta kai ga iyayenmu." Girgiza kai Zan ya fara yi kamar wani zararre yana faɗin, "Kai ina, ƙarya ne wallahi, bata isa ba, ƙila dai kiran na taron nan ne. Ka san Alhaji Tsoho ya matsa fa," ya faɗa cike da ƙwarin gwiwa cikin son yarda da maganarsa. Hadir ya gyaɗa kai yana faɗin, "Allah ya sa hakan Zan." Cikin karaya da rauni ya ce, "Amin." Daga haka Hadir ya fara taron musu mota, sai dai ba su samu ba. Wajen minti 10 sai bakaniken ya ce su jira, gyaran bai da yawa, yanzu zai gama. Sai gashi cikin ikon Allah ko minti 30 bai yi ba ya gama gyaran. Haddir ya hau ya bata wuta, ya ji komai daidai. 5K ya bashi ya ce ya kai ma ogansu, su kuma ya basu 2K. Daga nan suka hau mashin ɗinsu, su kuma su Haddir suka hau motar suka juya zuwa gida. Zuciyoyin kowanne yana saƙa abubuwa da dama. Gudu Haddir ya yi sosai, cikin lokaci sai ga sun iso harabar gidan Alhaji Tsoho. Suna fitowa daga motar da jip ɗin da su kwamishina suka zo da ita suka ci karo, sai kuma escort ɗin shi guda ɗaya. Da mamaki Haddir da Zan suka kalli juna cikin alamun tambaya, ganin ba su da masaniya dukkansu yasa suka nufi hanyar da za ta sada su da babban falon gidan na Alhaji Tsoho. Haddir ne a gaban gaba, Zan na biye da shi a baya, cike da ƙarfin gwiwa. Ko da suka ga takalma a ƙofar falon ba su tsinke da sanin duka iyayensu yau suna gidan na Alhaji Tsoho, shi yasa suka shiga da ƙarfin gwiwarsu, musamman ma Zan. Gwara ma Haddir tsoro ya shiga zuciyar shi.
A kusan tare suka yi sallama, a kuma tare duka jama'ar falon suka ɗaga suna kallon su lokaci ɗaya suna amsa sallaman nasu a tare. Yadda duka iyayen nasu suka zuba musu ido ne yasa jikin Haddir kawai yayi sanyi, sai kawai ya samu kansa da ƙure ma 'yan falon kallo ɗaya bayan ɗaya. Zuciyarsa ta tsaya cak ne sanda ya ci karo da kwamishina da Hajiya Batula. Bai gama mamaki ba sai da ya sauke ganinsa kan Dina da ƙawarta Zakiya suna kallonsa cikin wani yanayi. Ai sai Haddir ya ji kamar an dasa shi lokaci ɗaya, kuma ya ji kansa ya sara, wanda ya sa ya dafe kansa lokaci ɗaya yana kiran sunan Allah. Zan kuwa da zuciya ɗaya bai fahimci halin da Haddir ya shiga ko domin shi ma ba shi da nutsuwar ne. Guce shi yayi ganin ya tsaya bai ma lura da su Dina ba. Idanuwansa kawai iyayensa kaɗai suke nuna mai a cikin falon. Kai tsaye Alhaji Tsoho ya nufa, yana zuwa ya zauna a gefensa yana faɗin, kai tsohon likitan nan ka cika takura, me kake ta kiran mu ba adadi? Sauran kalaman bakin nashi sun makale ne sanda ya ɗago zai nuna su baban Kaduna. Kawai karab suka haɗa ido da Dina, wacce daman tun da ya shigo take nacin kallonsa ta ga in ya ganta ya zai yi. Ai kuwa yana ganin ta sai ya fara tunanin gizo take yi mai. Kafe ta da ido yayi yana kallon ta cikin bushewar miyan baki kafin ya waiga yana kallon Alhaji Tsoho irin kana kallon abin da nake gani. Sai dai kuma ƙawarta Zakiya da ke gefenta dukkansu suna jifansa da wani munafikin murmushi kamar wani wadda wutar lantarki ta ja. Haka ya miƙe jikinsa ko ina ba inda baya rawa, idanuwansa sun rufe. Cikin nuna ta da yatsa yake faɗin, Dina. Kallonsa ta yi ido cikin ido kafin ta ce, na'am Zan. Ta faɗa tana wani karkata mai kai, idanuwansa gaba ɗaya sun rufe, ya manta da waɗanda ke falon. Ya fara taku zuwa gare ta, kowane taku kuma ƙirjinsa na wani lugude kamar a mafarki ya ji murya Alhaji Tsoho yana faɗin, kai Zainullahi ina za ka? Maza dawo nan ka zauna. Ya faɗa cikin kakkausan murya. Cak ya tsaya, sai lokacin kuma ya fara dawowa cikin hayyacinsa. Ya lumshe idanuwansa ya ƙara buɗewa. Yana bin kowa da ke falon da kallo, so yake ya gane da gaske ne Dina ya gani ko gizo take mai. Ya kuwa ƙara ganin gaskiya har da ƙarin kwamishina da Hajiya Batula. Gaba ɗaya falon shi aka zuba ma ido ana kallonsa, idanuwansa ya sauke kan Dina. Ƙyam kamar an dasa shi, wani irin hajijiya ce da wani abu mai tauri yake taso mai kamar zai kada shi. Rufe ido yayi ya sake buɗewa, still dai gaskiya ne. Tuni ya ji numfashinsa ya tsaya cak ya daina aiki. Cikin ɓacin rai Alhaji Tsoho ya kalli Zan yana faɗa, ko baka ji na ne? Cewa na yi ka dawo nan ka zauna. Zuwa lokacin tuni jikin su Umma ya gama jin sanyi da abin da Zan yayi. Wannan ya nuna akwai wata ƙasa a tsakaninsa. Nena kuwa kai kawai ta yar ƙasa tana jin duk wata gaɓarta ta saki. Haddir ne da ya ga ran Alhaji Tsoho ya ɓaci ga Zan kamar baya cikin hayyacinsa, ya sa ya ɗaga ƙafarsa da ta yi masa nauyi ya isa ga Zan ɗin ya riƙo shi yana faɗi, mu je Alhaji Tsoho na kira. Kamar wani ƙaramin yaro ya juya yana kallon Haddir lokaci ɗaya yana faɗin, kaga abin da idanuwa na suke gane min kuwa a falon nan Haddir? Cikin wani irin kunya da nadama haɗe da tausayi Haddir ya gyaɗa mai kai yana faɗin, eh na gani Zan, yanzu ba lokacin magana bane, mu je ka amsa kiran Alhaji Tsoho. Ƙaryarsa kuma ta ƙare yau, haka Zan yake faɗi a cikin ransa har suka isa gaban Alhaji Tsoho wanda ke bin su da kallo. Cike da nazari cikin dakiya Haddir ya zaunar da Zan kusa da kafafun Alhaji Tsoho. Ya koma ya zauna gefensa, kansu suka maida ƙasa. Haddir na ta kiran sunayen Allah a yayin da zuciyar Zan ta ma daina bugawa. Bakinsa kuwa motsi yake amma kuma bai san me yake faɗa ba. Gyaran murya Alhaji Tsoho yayi kafin ya ɗaga ɗayan takardar da ke hannunsa yana faɗin, wani likita ne ya baku wannan shaidar a cikin asibitin Saulawa Specialist? Ya faɗa yana kallon Dina wacce cikin ladabi ba alamun damuwa ta ce, Dr. Imran ne, ranka ya daɗe. A tare gaban Haddir da Zan ya ƙara bugawa kuma a tare suka ɗago suna bin takardun da ke hannun Alhaji Tsoho da kallo, sai dai daga nan ba sa fahimtar komai. Zan da ya kafe Dina kawai yayi da ido yana kallonta da tambayar, ni zaki ma? Kai tsaye Alhaji Tsoho ya kalli Haddir yana faɗin, kai Hadiru, ka san wani Dr. Imran a asibitin ku? Cikin sanyin murya ya ɗaga kai ba magana. Alhaji Tsoho ya ce, to tashi ka yi maza ka ɗauki mota ka je asibitin ka taho min da shi nan yanzu. Daga shi har Zan sai da suka ƙara kallon Alhaji Tsoho, amma ganin yanayinsa ya sa ba su ƙara marmarin kallonsa ba. Da sauri Haddir ya miƙe yana faɗin, to insha Allahu. Da hanzari ya fice daga falon har yana haɗa hanya yana fita. Baban Kaduna ya kalli Alhaji Tsoho yana faɗin, Alhaji Tsoho, zaman me muke haka ne? In Zan ne gashi ya iso, ka tambaye shi ya gaya maka gaskiyar magana, a tashi wannan taron mara amfani, kowa ya kama gaban shi. Wani murmushin takaici kawai Alhaji Tsoho yayi kafin ya ce, yaro yaro ne.
Yana faɗin haka ya koma ya gintse ransa kawai yana bin Zan da kallo cikin takaici da baƙin ciki wanda ke fitowa daga ƙasar ransa. Duk da bai da wani shaida kan Zan bai aikata wannan fasadin ba, amma kuma alamun rashin gaskiya da ƙamshin gaskiya sun bayyana gare shi. Sai dai kuma ko da hakan ta kasance, ya yi alƙawarin kamanta gaskiya ga duka sashen insha Allahu. Har Haddir ya je asibiti ya ɗauko Dr. Imran, Alhaji Tsoho bai ƙara magana ba. Su Inna Rukayya ne ma ke cece kuce. Dina kuwa da Zakiya zukatansu kamar farar takarda saboda fari. Zain kuwa tun da Haddir ya tafi yana nan zaune inda yake, motsin ƙarfi ma baya yi, kansa na ƙasa, baya ma marmarin ɗagowa saboda yadda kowa na falon ke jifansa da wani irin kallo wanda ke ƙara tsinkar mai 'ya'yan hanji. Shigowar Haddir da Dr. Imran ne ya sa falo ya ɗau shiru, gaban Alhaji Tsoho suka rusuna. Dr. Imran ya gaishe shi ya amsa cikin kulawa kafin Dr. Imran ya ce, "Ina cikin ofis Dina sai ga Dr. Haddir ya zo ya same ni da cewa ka umarce ni ya zo ya ɗauko ni. Kana nema na, Allah ya sa lafiya ranka ya daɗe." Alhaji Tsoho ya muskuta yana faɗin, "Eh haka ne, karɓi nan," ya faɗa yana miƙa mai takardar da ke hannunsa wanda ke da Tambarin asibitinsu, wanda kuma Dr. Imran ɗin ya basa sakamakon cikin Dina. Da sauri ya gani na wasu sakanni kafin ya ɗago yana kallon Alhaji Tsoho. Bai samu zarafin magana ba, Alhaji Tsoho ya katse shi da cewa, "Ka gane wannan takardar?" To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.